تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci wanda muka haɗu domin munasaban kammala 'yan uwa mata wanda suke karatu a Akademiyatul Qawarir, ma'ana Qawarir Academic. Abu na farko, muna taya ku murna da wannan gagarumar nasara da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku na kammala wannan karatu a wannan makaranta mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da ku gabaki ɗaya da abin da kuka karanta. Kuma Allah ya sa ilimin mu ya zamto hujja ne a garin ba hujja ba ne a kan mu ba. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, abin da ya kamata 'yan uwa ku sani a wannan gabar shine dan mutum ya yi karatu wani zango ko wani mataki na karatu, misali mutum ya gama jami'a ko ya gama masters ko ya gama digiri ko ya zamto farfesa a ɓangare, to duk wanda ya san haƙiƙanin ilimi ya san cewa daga sanda mutum ya gama wani mataki, ko da ko mataki na ƙoli ne a ɓangaren shahada, to za a ce mutum lokacin nema zai fara neman ilimi, wanda haka malamanmu suke mana wasici. Kar ka ga cewa ka ɗauki wata shahada mai girma ka ji cewa a kai yanzu ka gama karatu. A'a, karatu bayi da ƙarshe. Shi ilimi ana neman sa minal mahdi ila lahadi, tun mutum yana jariri yana kan tawul kuma har zuwa lokacin za a kai shi kabari. Don haka ilimi ba a gama shi. Don haka dan an gama wannan zangon karatu ko wannan matakin karatu, to ya kamata a ce haka kun fara samun ɗanɗano da zaƙi na ilimi, wanda hakan zai sa ku ƙara jajircewa, ku ƙara dagewa, ku ƙara zage damtse wajen neman ilimi da kuma ci gaba da neman ilimi. Kuma 'yan uwa, zai yi kyau in tunasar da mu hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito daga Abu Kabsha al-Anmari radiyallahu ta'ala anhu. Wata ran yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbansa: "Inni uhaddithukum hadithan fahfazuhu." Annabi ya ce musu, lallai zan ba ku labarin wani hadisi, to ku haddace hadisin, ku kiyaye shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Innama dunya li arba'ati nafarin." Annabi ya ce, lallai ku sani duniyar nan gabaki ɗaya ta mutane huɗu ne. Ma'ana duniya gaba ɗaya idan ka raba ta, ta mutane huɗu ne. Mutum na farko wanda Annabi ya faɗa ce: "Rajulun atahu Allahu malan wa ilman." Mutum na farko shine wanda Allah ya bashi ilimi kuma Allah ya bashi dukiya. Kaga Allah ya haɗa mai abubuwa guda biyu, ni'ima akan ni'ima, ga ni'imar dukiya kuma ga ni'imar ilimi. To fa huwa yattaqillaha fihi, sai Allah ya bashi dama yana jin tsoron Allah a cikin wannan dukiyar da Allah ya bashi, kuma yana jin tsoron Allah a cikin ilimin da Allah ya bashi. Don haka wa yasilu rahimahu, dukiyar da Allah ya bashi yana sadar da zumuncinsa da ita, yana taimakon yan uwansa, yana taimakon abokansa, yana taimakon duk waɗanda suke da bukatan taimako. Shine ma'anan wa yasilu fihi rahimahu, ba wai ya kaɗaita da dukiyarsa shi kaɗai ba, yan uwansa suna cikin mummunan yanayi. To Annabi ce: yasilu fihi rahimahu wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, kuma ya san cewa Allah yana da haƙƙi a cikin dukiya. Haƙƙin Allah a cikin dukiya shine bayar da zakka. Kun ga yana jin tsoron Allah a dukiyar, sannan kuma yana sadar da zumunci sanadiyar dukiyarsa, sannan kuma yana cire haƙƙin Allah a cikin dukiya. To wannan mutum na farko kenan. Manzo Allah ya ce: "Fa hadha bi afdalil manazil inda Allah." Wannan yana da mafi kyan makoma a wajen Allah ranar gobe kiyama. Wanda Allah ya bashi wannan, to yana da makoma mai kyau. Wannan shine mutum na farko. Mutum na biyu, manzo Allah ya ce: "Wa rajulun atahu Allahu ilman." Mutum na biyu, Allah ya bashi ilimi da tarin ilimi, amma kuma sai Allah ya sanya mai yana da ƙarancin abun hannu, ma'ana talaka ne shi. To amma Annabi ta fa huwa sadiqun niyya, yana da niyya mai niyya, yani yana da niyya, niyyar da take ta gaskiya. Yana cewa: "Law anna li malan la amiltu fihi bi amali fulan." Yana cewa da inda Allah ya ban dukiya, ni ma da na yi ta ciyarwa kamar yadda wani yake ciyarwa, da na yi ta taimako kamar yadda wani yake taimako.
Da na yi ta aikin agaji kamar yadda wani yake. Yana burin ina ma a ce Allah ya bashi dukiya, shi ma ya yi irin aikin alkhairin da wani yake yi, irin wanda Allah ya bashi dukiya. Da haka manzala sallam yake cewa to wannan da shi da wancan ɗin duk Allah zai tara su a cikin lada. Saboda shi mumini niyyarsa, in dai mutum ya yi niyya, niyya mai ƙarfi, to wani niyyar Allah yakan bashi aiki ko da ko bai samu damar aikata wannan ba. Kun ga wannan Allah bai bashi dukiya ba, amma Allah ya bashi ilimi. Yana burin ina ma da ya samu dukiya ya yi ta aikin alkhairi, ya yi ta aikin agaji, ya yi ta aikin taimako. Don haka Allah zai bashi ladan tamkar ya bashi dukiya kuma ya wannan aikin alkhairi. Kun ga wannan mutum na biyu kenan. Idan mun kula, mutum na farko Allah ba shi ilimi, sannan wannan mutum na biyu shi ma Allah ba shi ilimi. Na farkon da Allah mai ƙarin dukiya ne. Sannan mutum na uku shine wa rajulun atahu Allahu malan wa lam yu'tihi ilman. Mutumin da Allah ya ba shi dukiya, tarin dukiya, Allah ya ba shi dukiya kamar dukiyan ɗan ƙaruna ko sama da ita ko ƙasa da ita. Allah ya ba shi dukiya, amma kuma wa lam yu'tihi ilman, Allah bai ba shi ilimi ba. Da haka fa huwa yakhbatu fi mali, yana ta hagabniya a cikin dukiya, yana ta fantamawa, yana shaƙatawa, yana bin abin da ransa yake so. Ga dukiya ba ilimi, sai son zuciya, sai aikin asha. To yana ta aikata munanan ayyuka. Manzo ke cewa la yattaqillaha fi, baya jin tsoron Allah a cikin wani dukiyar da Allah ya bashi. Sannan kuma wala yasilu rahima, baya sadar da zumuncinsa a cikin wani dukiyar da Allah subhanahu wataala ya bashi. Sannan wala ya'lamu anna lillahi fiha haqqan, baya bai san cewa Allah yana da haƙƙi a cikin wani dukiyar, mana baya cire zakka. Manzo Allah ke cewa fa hadha bi akhbathil manazil inda Allah. To duk mutumin da ya zamto Allah ba shi dukiya kuma ba ilimi, yana ta gabniya a cikin dukiyar, to wannan mutumin manzo Allah ke cewa hadha bi akhbathil manazil, yana da mafi munin makoma a wajen Allah. Kun ga na farko manzo Allah ce bi afdalil manazil, yana da mafi kyakkyawan makoma, amma wannan saboda ya rasa ilimi kuma bai lizimci ma abota ilimi da suke dora shi akan haske ba, manzo Allah sai ke cewa yana da mafi sharrin makoma a wajen Allah. Allah ya kiyaye mu. Kun ga wannan mutum na uku kenan. Mutum na huɗu shine mutumin da lam yu'tihi malan wala ilman, Allah bai bashi dukiya ba kuma Allah bai bashi ilimi ba. Mana babu nan babu can, ba hagun ba dama, ba dukiya ba ilimi, ya tashi kaga a tutar babu kenan. To amma kuma sai ya zamto yana cewa ya tamanna, yana burin a ce ina ma da shi ne ya samu dukiya irin na wane, ai da ya fantama irin yadda wane yake fantamawa, da ya shakata irin yadda wane yake shaƙatawa, da ya ji daɗin duniya irin yadda wane yake ji, da ya yi aikin asha, ya yi aikin sabo, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Manzo Allah yake cewa fahuma fil wuzri sawa. To shi wannan da wancan wanda ya samu dukiyan bai aikin alkhairi ba, ai, shi wannan mara dukiyan mara ilimi da wanda ya samu dukiyan aikin asha, annabi ya ce sun za su yi tarayya wajen zunubi. Kun ga a wannan hadisin, yan uwa, abin da ya kamata mu fahimta shine idan aka ce mutum, ma'ana ɗan adam, ba zai taɓa samun tsira ba, ba zai taɓa samun rabauta ba a duniyarsa da lahirarsa, dole sai ya samu ilimi. Kuma ilimin a nan da ake nufi ilimi na shari'a, ilimi na sanin Allah, ilimi na sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga hadisin da Annabi ya raba mutane gida huɗu. Mutane biyun farko sun rabauta domin sun samu ilimi. Mutumin da farko akwai ilimi akwai dukiya, ya rabauta. Mutum na biyu akwai ilimi ba dukiya, shi ma ya rabauta. Mutum na uku akwai dukiya ba ilimi, sai ya halaka. Na huɗu akwai ba dukiyan ba ilimi, shi ma sai ya halaka. Wannan hadisin ke nuna mana cewa lallai a shi ɗan adam ba zai tsira ba, ba zai rabauta ba, ba zai taɓa samun burin abin da yake buri na lahira na samun yardan Allah, dole sai ya samu ilimi. Ashe yan uwa, ilimi shine hanyar tsira. Ilimi shine kaɗai abin da Allah subhanahu ta'ala ya umarci manzon Allah da cewa ya nemi ƙari. Ya ce wa qul rabbi zidni ilman. Ba Allah bai ce wa annabi ka nemi ƙarin dukiya ko ka nemi ƙarin matsayi ko ka nemi ƙarin sarauta ko ka nemi ƙarin jin daɗin duniya. Ce mai ya Allah ka ƙara mai ilimi. Wannan yana nuna wani abu, yana nuna falalan ilimi. Ina ga nasiha ce dama a taƙaice, ba za mu tsawaita ba. Ina taya ku murna kuma ina muku fatan alkhairi. Ina fatan insha Allah wannan abin da aka yi dan ba
دعونا الله يحمينا.